بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azirta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Bayan haka, alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya tsawaita rayuwa, ya ba da lafiya, ya sake haɗa mu a wannan mako yau ranar Laraba, rana ta farko da muke karanta wannan littafi mai albarka da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a mahangan shari'ar Allah, shine Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau muna 8 ko ga watan Jimada al'ula. Jimada al'ula shine watan biyar a watannin musulunci na wannan shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 23 ga watan 12 na wannan shekara ta miladiya 2020. A yan uwa, muna bayani dai akan abinda fahimtar magabatanmu as-salafu salih, su ne taron sahabai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, suka yi wa fahimta game da sifofin Allah subhanahu ta'ala, waɗansu bayanai da matsaloli da suka jibinci a sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun ji a can yadda sifofin Allah suke, idan ‘yan uwa ba su manta ba, wajen alfana'u ko cewa ɗan adam yana iya ɗaukan sifofin Allah, albaqa'u wal fana. Albaqa'u wal fana, wato mutum ya kai wani level, wani matsayi a cikin sufanci, matakai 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 matakai, har ya kai wani matsayi da sifofin shi na ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam gaba ɗaya za su gushe, sai sifofin Allah kuma su zo su maye wannan gurbin sifofin ‘yan adam. Yana nan a mutum, amma sifofinsa gaba ɗaya na Allah ne, sifofinsa gaba ɗaya na Allah ne. Wannan sai an kai level, ina fata an gane ko, har ya zamanto yana da tasarrufi shi ma irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Mun ji su a can ai albaka'u wal fana. To za mu kawo wannan abu a mahangan fahimtar magabatanmu a salafu salih na sahabai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Shine khamisan, gaba ta biyar ko darasi na biyar a yau, as-salaf, fahimtar magabata da matsayinsu, wa masailis sifat, da kuma mas'aloli da suka shafi sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙala Abu Uthman an-Naisaburi, Abu Uthman an-Naisaburi ya ce, Man amarra sunnata ala nafsihi ƙaulan wa amalan, wanda ya ɗabbaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗabbaka sunnan manzon Allah, ya rungumi sunnan manzon Allah, ya yi aiki da sunnan manzon Allah sallallahu a shi karan kansa, a magance da a aikace, to nataka bil hikma. Wannan mutum duk inda ka same shi a duniya, za ka samu duk kalmomin da za su fito daga bakin shi, za ka samu akwai hikima, akwai ilimi a tattare da su, akwai shiriya a tattare da su. Saboda ya ɗauki sunnan manzon Allah sallallahu alaihi ya yaɓa ta, sannan ya ɗauki sunnan manzon Allah ya kwankwaɗe ta. Duk abin da zai furta, za ka ji sunna ce ta manzon Allah take ingizo kalmomin zuwa ga waje. Idan kuma zai yi wani aiki da gaɓoɓinsa, sai ka ga sunnan manzon Allah ne take twisting gaɓoɓin, take tura gaɓoɓin suke aiwatar da waɗannan ayyukan. To sai ka samu wannan mutum lafiyayye ne a hankalce, hankalin shi cike yake da lafiya, basiran shi cikakkiya ce.
Mai haske da ƙyalli, saboda tana ɗauke da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayyukansa he kaga akwai hikima, akwai ban sha'awa, saboda shi product ne na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ƙur'ani mai girma. Su suka yi producing ɗin shi, su suka daga nan su suka haifar da shi, su suka samar da shi, su suka yi framing ɗin shi. Duk mutumin da aka ce product ne na littafin Allah Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zo ka ga abin sha'awa a tare da shi. Za ka so zama da shi, ka yi mu'amala da shi. Kowa za ka ga yana wawasonsa, yana ƙoƙari ya matse shi ya zauna da shi, ya haskaka daga hasken Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ko kaya ka zo saya, mu a nan yanda muke dai, in ka ga made in Italy ko made in Japan, ya kake ɗaukan shi? Sai ka ga akwai quality. To wannan aka ce product ne na Alkur'ani da sunna, shi yake yawo a nan. Kaga ai shi ma a cikin mutane shi za ka yi wawa da rige-rigen matsowa kusa da shi ka zauna tare da shi. Wa man amarral hawa, wanda ya ɗauki son zuciya kuma ya yaɓa a jikinsa. Wa man amarral hawa ala nafsihi, wanda ya kwankwaɗi son zuciya sannan ya ɗauki son zuciya ya yaɓa a jikinsa, kaga kishiyan wancan kenan ko? Ƙaulan wa fi'ilan. To duk maganar da za ta ɓullo daga bakin shi, za ka ga son zuciyan nan ne yake turo kalman waje, son zuciya ne yake turo ta waje, ba za ka taɓa samun alheri ba. Hakanan duk aikin da zai yi, za ka ga son zuciyan ne ke twisting, yake juya gaɓoɓin shi, yake ingiza gaɓoɓin su aikata wannan aikin. Nataqa bil bid'ati, to za ka ga duk inda zai zauna to da bid'a zai yi magana, bid'a zai faɗa, bid'a zai ɗora mutane a kai, ayyukansa gaba ɗaya bid'a ne. In ya tashi wani aiki bid'a ne, ya yi ƙoƙarin ajiye mutane a bid'a, saboda shi mai product ne na son zuciya. Abinda manzon Allah baya kai, bai faɗa ba, shi ne shi kuma yake kai. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ga abin da ya ce game da manzon Allah, wa in tuti'uhu tahtadu, shi ne kaɗai da idan kuka bi shi kun shirya, annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana idan kuka bi waninsa kenan, dalaltum, kun ɓata, kun ɓata. Shi ne kawai Allah ya ba da garanti, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Suratul Nur aya ta 54, za ka iya zuwa ka duba ta a Ƙur'ani. To wannan shine yaz'umul batiniya, yan ilimin ɓoye, ilimin ƙarƙashin ƙasa, ilimin ƙarƙashin kafet, taburma can. Wa kathirun mina sufiya, da mafiya yawan malamai sufiya suna ce annal ilmal batini, shi ilimi na ɓoye, ilimi na ƙarƙashin ƙasa can, huwa ma yulqihi alhaqqu tabaraka wa ta'ala ala qalbil wali, shine wai ilimin da Allah yake jefa shi direct a zuciyan wali, a zuciyan wali. Waye waliyin? Waliyai kashi biyu ne. Akwai wanda su suka naɗa su, akwai kuma wali naɗin wa? Naɗin Allah. Wali naɗin Allah shine Allah ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ce ku saurara da kyau, lallai waliyan Allah babu tsoro a tare da su idan suka zo mutuwa. Babu tsoro. Shi tsoro yana faruwa ga abin da zai zo maka in future, nan gaba baka sanya abun zai zo ba. An yi maka text, an ce wani mu kidnappers ne, kuma mun san duk shige da ficenka da duk inda kake wuni, Up and down ɗinka, muna monitoring ɗinka, ko ka ajiye mana miliyan 20 a gu kaza ko kuma abin nan. Me za ka fara developing? Na'am? Kaga tsoro zai fara shiganka saboda abin baka san yadda zai kasance ba. To ba abin da mutum yake tsoro a rayuwarsa irin a ce yau mala'iku sun sauka za su ɗauki ransa. Tunanin shi me zai tarar? Ya fitar rai yake? Ya ɗanɗanan mutuwa yake? Bayan ran ya fita ya zai tarar a kabari, me zai tarar? Shin zai iya amsa tambayoyi? Ya rayuwan kabari yake? Ranan fita daga kabari ya zai kasance? Ya hawan siraɗi yake, zai hau kuwa? Sai aljanna sai wuta. To shine abin da ke gaban mutum, duk wani mai rai ba abin da ke gaban shi na tsoro da firgici irin a ce ranar da zai mutu. In fa mai tsoron Allah ne, in fa mai tsoron Allah ne. To Allah ya ba wa masoyansa, waliyansa garanti cewa kada su ji tsoron komai yayin da za a zare ransu, yayin da za su mutu. Walahum yahzanun, kuma ba su tare da baƙin ciki. Me baƙin ciki? Shi baƙin ciki result ne na abin da ya samu mutum in past. Wani abu ne ya same ka, dukiya ta ƙone, ‘yan uwa suka rasu, abokan suka rasu, ko wani abu na takaici ne da ya same ka ya wuce, amma ya barka da me? Da baƙin ciki. Baƙin ciki shine abin da ya same ka in past. Tsoro kuma abin da zai zo maka nan gaba. Baƙin ciki kuma abin da ya same ka ya wuce, amma ya barka da me? Da baƙin ciki. To ba abin da mutum yake baƙin ciki irin ‘ya'yan da in ya mutu ya bari, wa zai kula da su? Sai ka samu cikin ‘ya'yanka yanzu wani ke goye, yanzu wani ke rarrafe, yanzu wani ke firamare, yanzu wata take abun nan nursery. Kuma a ce nan gaba wa zai kula da su yaran nan da tarbiyyansu da amanar dukiyan da za ka bar musu ba za su ci ba? Wa ya san baya? Iyayensu mata dai kowa zai aure su, da sun gama takaba manema dama wani yana nan yana laɓe, yana laɓe. Ka tafi ne kawai ya zo ya fara ya nemi auren wance. To ya yaran nan za su zamanto? Da ka zo gida za su ce oyoyo baba oyo, su gudu su wannan ya kama kafa wannan. In fact in uba ne kenan ba dodo ba, ka san wani da ya yi hamma a waje ko ya daki gate, sai ka ji yara furt a cikin gida kamar beraye, ko ya koma rami. Gaba banan gaba, sai ka ji kowa ya shiga abin nan. Salamu alaikum, sai ka ji zai fa yara ne, ah muna nan, da ƙyar ake leƙowa. Aradu ya dawo kenan. Ina fata an gane. Amma wanda yake da good abin nan relationship, kyakkyawar alaka da yaransa, yana sallama wannan ya zo ya kama kafa, wannan ya kama nan, wannan ya ɗanne baya. Baba a ba mu biskit, ka bama wannan, ka bama wannan sweet, ka bama wannan alewa, ka bama wannan hanjin ligidi. Gashi nan dai abubuwa da aka sayo. To wa zai musu haka? Wa za su ɗafewa in ka mutu? Shine abin da mutum yake menene? Wani sa'i kaga yara sun zo, in aka bar su a hannun waɗansu, in babansu ya dawo su za su ɗafe, kai kuma naka ya kaga ya tsaya can bare, bai da ƙarfi ya je ya ɗafe. Wani mai yana zuwa ya ɗafe ya mare shi, ce ba ka gani riga, za ka ɓata mun riga, hannunka duk datti, ya wanka mai mari. Ni ba ubanka ba ne Ibrahim, bari in gama. In an shagwaba ku, ni nan ba wajen shagwaba ba ne. To daga nan yaro ya fara tsukewa a gida kenan. To ba abin da mutum yake tunawa irin yaran da zai bari. Shine Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Wajen kulawa da su kenan, dukiyansu da kabari fa. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'iran. Haka Allah ya jono shi, daga nan sai ya afka fara rabon gado. To shine Allah sai ya ba ma waliyansa garanti. ‘Ya'yan kan matun da kai su waye waliyan Allah? Allazina amanu, Wanda suka yi imani da Allah, wa kanu yattaquna, kuma suke tsoron Allah a rayuwansu. Duk abin da yake haram ne yana tsoron Allah baya yi. Duk abin da yake wajibi ne Allah ya ɗora masa bai wasa da shi yana yi. Yana tsoron Allah matuƙa a rayuwansa. To Allah ya ce ni na ɗauke maka, kada ka ji tsoron mutuwa da abin da za ka tarar bayan ka mutu, kar ka yi baƙin cikin abin da za ka bari na ‘ya'ya a baya can da dukiyansu. Allah ya ce ni zan yi ta kinkiya, ni zan ɗauki ɗawainiyan kulawa da su. Lokacin da Annabi Musa ya yi tafiya da Khidir, cikin tafiye-tafiyensu guda uku ɗin, abubuwa guda uku da suka faru, akwai na kulawa da marayun wani mutum wanda kangon nan da zai faɗi annabi Khidir ya getta shi, ya gyara shi. Me ya ce mai daga ƙarshe? Annabi Khidir ya ce Annabi Musa, fa'ammal jidaru fakana ligulamaini yatimaini fil Madinati wa kana abuhuma salihan. Ba su ɗin aka ce salihai ba, a'a, wa kana abuhuma salihan wa kana tatahu kanzun lahuma. Ya ce wannan katangan da ka na gyara, akwai dukiyan waɗansu marayu a ƙarƙashinta da mahaifinsu ya ɓoye a ƙarƙashi, kuma mahaifin nan nasu salihin mutum ne, taƙiyi ne, mai tsoron Allah, mumini ne. Shi yasa Allah ya tada annabawa guda biyu. Annabi Musa, ka duba tekun da suka keta da shi da annabi Khidir. One of the missions shine a kare mutuncin 'ya'yan nan nasa marayu suna ƙanana, kar dukiyansu ta zamanto exposed daga inda baban ya ɓoye. A kare mutuncinsu, kar dukiyansu ta bayyana a wawushe ta. Allah ya kare sai da suka girma suka tona dukiyansu suka ɗauka. Allah bai kare mai mutunci ba, bai rufa mai baya ba. Yaran ne na kirki, wa kana abuhuma salihan, baban ne mutumin kirki, na Allah ne, shi yasa Allah ya rufa masa asiri. To saboda haka wallahi kar ka ji shakkan wani abu, abin da ake so ka gyara alaƙarka da Allah kawai, ka ga abun mamaki gaba da baya. Ai tsoro gaba ne, baya kuma baƙin ciki kuma baya ne. To Allah ya tsare ka a gaba da kai da baya da kai. To waɗannan su ne waliyan Allah. Me Allah ya ce? Allazina amanu, duk wanda ya yi imani da Allah, wa kanu yattaqun, suke tsoron Allah. Waliyan Allah ba uniform ba ne da su, ba alkebba ba ne, ba rawani ba ne, girman rawani ba, riƙe carbi ba ne. A'a, allazina amanu, matukan kayi imani da Allah kuma kana tsoronsa dare da rana, a ɓoye a bayyane kana tsoron Allah, ka zama to wali. Amma waliyin sufa ai naɗa su ake yi kawai. Kai ba wali ba ne, wannan ba wali ba ne, wannan ba wali. In an nuna maka waliyin to za ka ga uniform a jikin shi, ƙaton alkebba, rintimemin rawani, ƙaton carbi da makamantansu. To shine a nan ake cewa Allah, a nan muke cewa su suna ce to irin waɗannan waliyan irin na sufaye ɗin, wai su iliminsu direct Allah ne ke installing musu ilimi a zukatansu kawai, su ba sa zama gaban a'a, gaban malamai a'a. Huwa ma yulqihi al-haqqu tabaraka wa ta'ala fi qalbi wali. Sai a nuna maka Allahu akbar, ga wani wali akan darduma yana sallah akan ruwa, wai bai nutse ba. Sai a haɗo hoto kawai irin me ba za a haɗa yanzu a kyamara ba yanzu. Yanzu ana so sai a samun fuka-fiki a nuna ni a sama ga taurari ina abin nan, don Allah ko ba haka ba? Shikenan. Amma da yake an san wa'azin ba za a ce wannan ba wali ba ne, ƙarya ne, haɗin hoto ne. Idan aka nuna irin waɗancan a ce Allahu akbar, kaga waliyan Allah sun je sama. Akwai wani clip da na ji kwanaki, wani malami yana bayani wai shehinsu ya zo ya ɗauke shi a fika-fiki. Ya ce fika-fiki ne da shi, wato wai irin gudun da yake kawai da shi kamar rocket. Na clip ɗin yana nan.
Wai duk garin da ya je sai ya ajiye shi akan menene? Katanga. Kan katanga. Na ce to waliyan yanzu masu fuka-fiki ne kuma. Ina fata. Kaga an fita ɗan adam kenan. Takan yi bainal jinnati ne da wani abu ne dai haka dai, to abu da fuka-fiki? Ina fata an gane ko? Duk walittakan Sayyidina Abubakar ba a taɓa cewa yana tashi kamar rocket ba. Duk walittakan Sayyidina Umar ba taɓa cewa yana tashi kamar rocket ba. Ko an nuno shi yana zaune akan ruwa, yana salati, yana istighfari. Annabi ne kawai, shi ma sai da Jibrilu ya zo ya ɗauke shi, ya yi Isra'i da Mi'iraji. Amma yanzu wanda bai kai tabi'u ta bai kai ma abin nan ba, a ce maka kawai shi gudu yake. To Ibnu Taymiyya ya ce wallahi abun yana faruwa, amma mu'amalansu da aljanu ne suke ɗaukansu suke musu wannan hidima. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce a zamanin nan don kaga mutuwa yana tashi a sama, kada ya wani burge kawai waliyi ne. Duba alaƙar shi da Allah, in ji Ibn Taymiyyah. Abinda zaka kalla kenan, ya ibadan shi, ya alaƙan shi, ya riƙon shi da sunna da littafin Allah. Wannan shine. Allah ubangi ya mana muwafaka. Wala yushtaratu, mu duba, ba sharaɗi ba ne an yakuna muwafiqan lil ilmi zahiri alladhi huwa shari'a. Ba sharaɗi ba ne wai ilimin da Allah ke jefawa a zuciyan waliyai na sufaye ba dole ba ne ya zamanto daidai ya yi muwafaka da ilimin shari'a. Kun san ilmu zahiri a wajensu shine ilimin shari'a. Kun san an yi shi can a wajen maratibuddin. Muka ce maratibuddin, steps, matakai na addini mu a wajenmu kamar yadda ya zo da a sunna, na farko shine al-islam, na biyu shine al-iman, step na ƙarshe shine al-ihsan. Duka ya zo a cikin hadisin Jibril na Sayyidina Umar. Amma su ai a wajensu suka ce matakansu su na farko shine shari'a, na biyu shine tariƙa ko, na uku shine wusuli, na huɗu shine alhaƙiƙa. Alhaƙiƙa daga shari'an kawai shine step number 1. To daga nan sai a ɗaga ka wuce shari'an musulunci kuma sai ka kai a tariƙa, wato tariƙa sama, tana sama da wannan step ɗin. Daga tariƙa kuma sai ka yi wusuli, shine step na gaba. Can wusuli kuma sai haƙiƙa, wato haƙiƙa yanzu kana ganin haƙiƙanin Allah yanda yake, babu hijabi tsakaninka da Allah, kana ganin komai na Allah da yanda yake halitta da yanda yake juya duniyan nan. Kai ma in ka kai wannan step ɗin, to sifofin Allah su ma sai su dawo jikinka, sai ya zamanto kai ma yanzu ka kai step ɗin da Allah yake ga ka gashi, kuna level ɗaya. Shine suke cewa to a wannan lokacin waye mai ce ma wani ya yi sallah? Ya kai level inda Allah yake shi ma yanzu. Tunda ka ji shari'an ita ce step number 1, tariƙatu tana sama da ita, kaga ai an tsallake abin nan. Allah ji kan kala rayu wata rana ce to jama'a an buɗe haya Islam, wato musulunci ma yanzu an kai haya. Ya ce yanzu yaran mu ko sun tsallake musulunci, suna can haya da musuluncin ma sun tsallake shi. Ace Allah kyauta. Ina fata an gane ko an haye ma musulunci yanzu an kai wani abun nan. To su ne suke ce to abun mamaki mutum ya kai haƙiƙa wannan level ɗin, ga shi ga Allah, duk abin da Allah yake yana gani shi ma yana yi, waye bawa waye Allah a tsakaninsu? Aka ce ya ce abun da wahalan ganewa. Shin shi ne zai ce wa Allah a yi sallah ko Allah ne zai ce bayan ya kawo abin nan babu sallah? Ai tuntuni an bar shi tun da aka haye. Ina fata an gane. Subhanallah, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa manhajus salaf, aqidan magabata, aqidan sahabai, aqidan tabi'ai, aqidan tabi'u tabi'ina, da tsarinsu da hanyar da suka rayu a kai, fi hadhihi al'umuri, game da waɗannan al'amuran, huwal imanu bin nassi, shine ka yi imani da nassin alƙur'ani.
In Allah ya kawo aya ya ce gashi gashi, ka yi imani da abun a zuciyanka. In annabi ya kawo nassi na hadisi ya ce gashi gashi, ka yi imani da shi alal wajihi alladhi yaliqu bihi. Wato shine sifofin Allah. Idan Allah ya ce yana da hannu a Alƙur'ani, ka yi imani da Allah cewa yana da hannu. Amma ya hannun yake, sai ka ce Allahu a'lam, ban taɓa gani ba. Kada ka yadda ka canja wa hannun nan ma'ana. In Allah ya ce yana da ƙafa, yana da ƙafa. A hadisi manzo Allah ingantacce ya ce za a yi ta zuba ‘yan wuta a wuta, a yi ta zuba ‘yan wuta, a yi ta zubawa. Aljannan tana ce halmin wuta tana ce halmin mazid, a ƙara, a zuba, a zuba, a ce halmin mazid, kuna buƙatan ƙari, a yi ta zubawa, a yi ta zubawa. Sai an gama zuba mutane ‘yan wutan gaba ɗaya, sai wutan a ce halmin mazid, a ƙaro, ta ce eh, ta ce ba za ta ƙoshi ba sai Allah ya sa ƙafan shi a jahannaman ya take, sai ka ga ta tsuke, ta tsuke, ta tsuke, ta ɗame. Kaman kai ne in kana zuba abu a buhu, ka zuba, ka zuba, yana abin nan, ka san in za a ɗaure sai an sa ƙafa, musamman yadda ake ɗaure kaya a Makka. Wanda ya san yadda ake masu ɗaure kayan nan a Makka, sai ka ga kaya tuli ma malam, akwatin kaman ba zai ɗauka ba. In sun zo sun fara sa, ka ga ana takewa, ana turawa da wata sanda, ana takewa a jazib, a daɗa takewa. In sun ɗaura sai su hau kan jakan kuma su tattake, sai ka ga ta ɗame, ta batse, har ta nemi kecewa. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka sa ‘yan wuta gaba ɗaya a cikin wuta, akwai space, akwai gurabai, sai Allah ya sa kafan shi ka ga ta tsuke, ta tsuke, ta tsuke, ka ji wutan tana kat kat kat, in ji manzo Allah, kamar za ta dare kawai. To nan ne in ta ɗame ta tsuke kawai shikenan, sai a rufe ta kawai. Duk in ka ji wai maganan ‘yan wuta da suke har ana jinsu suna ce a bamu ruwa, a roƙi Allah kaza, ba a ma rufe ta bane. Kamar yadda ake walda a nane abu, to shi kenan ba wani zance kawai da mutum zai sake ji na ‘yan wuta. To shine abin da ake son musulmi, kar ka yi interrupting, ka yi shishigi abin da Allah ya tabbatar wa kansa. Allah ya ce yana da ido, domin ya ce jirgin ruwan annabi Nuhu tajri bi a ayunina, tana tafiya da idonmu, a kan idonmu. Kai da Allah yana da ido, ya idon yake ban sani ba don ban taɓa gani ba. Allah yana da hannu, ya hannun yake? Ka ce e, na tabbatar na yadda yana da hannu. Don ya ce yana da hannu, ɗan adam yana da hannu, ba dole ba ne wai don ka tabbatar wa Allah hannu, ka kira na Allah hannu, ka riƙa ganin kaman ka kamanta shi da na ɗan adam. A'a, ka ce na ɗan adam na san na ɗan adam yadda ke, domin ni na san shi, ina ganin shi. Amma na Allah na yadda yana da hannu tunda ya tabbatar wa kanshi, amma hannun Allahu a'lam, ban san yadda yake ba. Wannan shine. Allah yana gani, ka tabbatar Allah yana da ganin kuma yana da ido. Ganin shi ya yake oho, amma yana gani. Yana ji, jin shi ya yake, da fatan kunne ne irin namu da ɗan rami haka? Allahu alam, ban taɓa gani ba. Tsakaninka da sunayen Allah kenan. Ya zamanto duk abin da za ka tabbatar wa Allah, ka zamanto tsakanin wannan ayan, kar ka fita wannan ayan, laisa kamithlihi shay'un. Shi Allah babu wani abin kamanta shi da shi, babu wani abin kamanta shi. Misliya, almislu shine mutum yayi abu yayi kama da abu 100%, abu yayi kama da abu 100. Yanzu da za a kawo maka abin nan Infinix S4 ko, a kawo maka guda 100, komai nasu da girmansu da tsawonsu da menene ɗinsu iri. Da zan taɓa wani haka a ce je ka dawo ka duba cikin 100n nan wanne ne aka taɓa, ba za ka iya nuna ba, saboda tsawonsu da faɗinsu da komai nasu na dannawa iri menene, iri ɗaya ne 100%. To shine ake kira almislu. Wannan irin wannan ne wanda ya ɗau suka yi kama 100% ba wanda ya fi wani ɗan tsawo ko ya fi shi Faɗi. Amma at-tashbih shine abu yayi kama da wani abu amma ba 100% ba, ba 100% ba. Sai a kawo maka Samsung, a kawo maka Infinix misali S4, sai a ce kai suna kama da juna a wajen me tsawon, faɗinsu ɗaya, tsawonsu ɗaya, amma wannan yadda ake operating nashi daban da wancan. To wannan ba a kiran shi haza mislu haza, a'a, don ba su zamanto 100% ba kamannin. Sai a ce haza yushbihu haza, wannan yana kama da wannan, wannan yana kama da wannan. Za ka iya ce kai wane yana mun kama da wane a wajen tafiyansu, wajen tafiyansu iri ɗaya. To takan yi wannan ma bature ne, wancan ma baƙin fata ne, kwata-kwata kalansu ma ba ɗaya ba ne. Idan ka je Makka ka gamu da 'yan Indonesia, ka gamu da ka ga wani ɗan Philippines ko ɗan Indonesia ko Asian ko ka ce ko 'yan Cambodia ɗin nan, za ka ce ka ji wannan kaman inyamuri, hancinsu yanda hancinsu da bene, za ka ce kai sai dai wannan ɗan Philippines ne. Amma da za a ɗan mai da gashin baƙin mutum a da shi, wallahi za ka ce iri ɗaya ne. Wani kuma in ka kalle za ka ce kai ka duba wanne na kama da wane, da Allah kalli kamanninsu. Da dai wannan a ce a da shi baƙin fata, to ba abin da ya raba shi da wane. Amma takan yi wanin nan wancan yana ya fi wannan tsawo, ko ba haka ba? To wannan shine tashbih. To Allah ba wanda ya yi kama da Allah 100%, haka nan ma ba wanda ya yi kama da Allah a wani ɗan ko a ce 30%, babu ma. Shi yasa Allah ya ce qul huwallahu ahad. Ya Muhammad, ka ce wa mutane fa ni Allah ɗaya ne tilo ɗaya kawai, irin wanda babu irin shi kawai. Allahu samad, Allah shi ne kaɗai da kowa yake nufin shi da buƙata. Ƙaryan mutum a ce don mulkinsa ko kuɗinsa ko menene ɗinsa bayi da wani buƙata a wajen Allah, ƙaryan shi. Ka zamanto multibillionaire ko trillionaire gashi nan, kana buƙata in ka ci abinci dai ya wuce makogoro ko? To in Allah ya ga dama sai ya riƙe makogoron kawai. Duk abin da kake so ɗin kuɗinka ba za su baka shi ba. Duk kuɗinka kana so in ka ci abu ai in ka zo bayan gida ya fita ko? To Allah sai ya riƙe shi. Duk shan abin daɗinka kana so in ka zo fitsari ya fita ko? To sai Allah ya riƙe fitsarin. Yanzu ka ga mutum yana ihu, wayyo Allah, inna lillahi wa inna, wallahi tallahi na kasa fitsari, wallahi tallahi. To a lokacin ne za ka yi burin duk abin da ka mallaka da ka ba da shi fitsarin nan ya fito. Ina fata an gane. To amma wannan ai fitsarin kayan daɗi ka sha, tunda mai daɗi ne, me yasa kake ihun ya fita? Ai an riƙe shi a ce, ah to ai wani ai daɗi ne ai, ba shi kawai yayi ta zama a jiki mana. Ina fata an gane. Wane yanzu ka sha farfesu ka ci chips da plantain ya zo fita don yaƙi kana kuka? Ha, ba shi yayi ta zaman shi ai daɗi aka ce ai. Me amfani a fidda shi? Wallahi tallahi ni yanzu aka je an nemi visa duk asibitin Najeriya sai an abun nan. To baka ƙaryan mutum a ce ya kai wani matsayi da har yanzu baya buƙatan komai a wajen Allah saboda tsaban wadatan shi. Babu. Ina fata an gane ko? To Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu Samad, shine wanda kowa yake buƙata. Sai ya ce lam yalid, ni Allah ban haifa ba. Kun san dalilin da yasa Allah ya ce bai haifa ba? Kun ga ai shi ba ma ganin shi. Amma da muna ganin ɗan shi a nan duniya muna interacting da shi, za mu ce duk yanda aka yi Allah nan yana kama da wannan, domin galiban ɗa yakan yi kama da wa? Haka yake. Domin in ka ga ɗan tinkiya dole in dai tinkiya ce ta haife ta, to dole yanda take ɗin tinkiyar wannan ‘yar haka haka uwar take. Ina fata, sai Allah ce lam yalid, shi Allah bai ma haifa ba. Walam yulad, kuma ba a haife shi ba. Kaga Allah dai ba ma gani shi, amma da an ce ga mahaifin Allah muna ganin shi muna Hulɗa da shi a nan muka ga mahaifin Allah misali, subhanallah, gashi da kunne, gashi da ido, mu ce to shi ma na ɗan, shi ma kunnen shi biyu ne, idon shi biyu ne. Ga mahaifin Allah yadda yake, gashi gashi gashi. To da za mu iya cewa babu shakka ɗan dole ɗan, tunda mun ga uban, mu ce ɗan ma haka haka yake, domin ɗa na kama da uba, uba yana kama da ɗa. To Allah ce lam yalid wa lam yulad, ban haifa ba balle a ce na yi kama da ɗana, wa lam yulad, ba a haife ni ba balle a ce na yi kama da babana. To ka san kakan ga kamanni kuma sosai wani da wani, amma ba ɗa ba ne ba uba ba ne. Haka kawai he ka ga wani a wani ƙasa yana ma kama da wani. Allah ce kai walam yakul lahu kufuwan ahad, mai kama da shi ɗin ma ko da ba ta hanyar dangantaka uba da ɗan ma babu, babu shi. Ina fata an gane ko? To wannan shine laysa kamislihi shay'un, babu wani abin kamantawa da Allah 100%. Wa yashrahu Ibn al-Qayyim rahimahullahu dhalika biqawli. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah masa rahama, sai ya ƙara sharhi, ya ƙara bayani kamar haka. Lam yatanaza'i sahabatu, ba a taɓa samun jayayya ko saɓani tsakanin sahabai ba, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, fi mas'alatin wahidatin, ko da akan mas'ala ɗaya ce, min masailil asma'i was sifati, game da mas'alolin da suka shafi sunayen Allah da sifofinsa, wal af'alu, da ayyukan Allah. A ce an samu saɓani, wani sahabi yana ce ga yanda sifan Allah yake, wancan yana ce ƙarya ne. Ga yanda Allah kafar Allah take, wannan yana ce ƙarya ne. An saɓu saɓani, waɗansu sun tabbatar da kaifiya yanda sifan Allah take, waɗansu kuma suna korewa. To ba a taɓa samun saɓani ko ɗaya tsakanin sahabai wajen menene sifofin Allah da tabbatar da kaifiyansu da kamanninsu ko da kamanta su da wani abu. Duk wanda ka tambaya abin da zai ce maka, e na yadda Allah yana da hannu, amma Allahu a'alam, ban san yadda hannun yake ba, ban taɓa gani ba. Haka bal kulluhum, dukkan sahaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ala ithbati, suna takaita kansu kawai da maganansu wajen tabbatar da ma na ɗaka bihil kitabu wa sunna, akan abin da ƙur'ani ya faɗa da kuma annabi ya faɗa a hadisinsa, kalimatan wahidatan, kalma ɗaya kawai. Ina fata an gane ko? Yadullahi fauka aidihim, ce hannun Allah yana saman hannayensu. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fauka aidihim. Ya Muhammad, wanda suke zuwa su maka mubaya'a haka, mubaya annabi yakan shimfiɗa hannun shi haka, sai wannan ya zo ya kama, wannan ya ɗora, wannan ya ɗora, wannan ya ɗora, wannan ya ɗora, wannan ya ɗora. Da aka je sulhul Hudaybiya, da aka kaji ta jitan Sayyidina Uthman an kashe shi, annabi ya ce wa zai mun mubaya akan a mutu? Ya miƙa hannu, wannan, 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 wannan. Sai Allah ya ce to yadullahi fauqa aidihim, hannun Allah yana sama da naku gaba ɗaya, sai ma Allah ya nashi yana sama da naku. To idan ka tambaye su Allah ya ce hannu, ya su ce eh, hannun Allah kawai, yanda Allah ya ce hannun Allah, kalma ɗaya. Ya hannun yake? Oho. Yana kama da me? Oho. Don ban taɓa gani ba. Mutum baya ba da kamannin abu sai ya taɓa ganin shi. In baka taɓa ganin abu ba ka ce za ka yi bayanin shi, ka ce ƙararra ga sifan shi ga yanda yake, mutum ya yi ƙarya. Ina fata an gane ko? Min awwalihim ila akhirihim, tun farkon sahabai har ƙarshensu, dukkansu kalma ɗaya suke faɗa. Allah yana ji yana gani, jin da ya dace da shi. Allah yana da hannu yanda ya dace da Allah ɗin. Lam yusammuha ta'wilan, ba su yi ƙoƙarin tawilin shi ba, ba su yi ƙoƙarin tawilin shi ba. ‘Yan tawili In Allah ya ce yana da hannu, sai su canja su ce abinda Allah yake nufi a nan power. Allah yana da power. To power a Larabci ai yadu daban, power shine alquwa. To ta ya za a yi inda wancan ɗin za a yi nufi da shi a ce quwwatullahi, a kawo quwwa mana? Ai akwai zulquwatil matin. Me yasa ba a kawo wannan ba? To su ba sa attempting su yi ƙoƙarin canja wa abu ma'ana, wai don in sun faɗi abun ai yana kama da na mutane, kamar ya yi kama da mutane. Sai suka faɗa cikin abin da suke gudu. Shine aka ce al-ittifaqu fil ismiyyati la yalzam al-ittifaqu fil haqiqa. Don sunan abu ya zo ɗaya baya ba dole ba ne haƙiƙanin abun yanda yake ya zama to me? Ya zama to ɗaya. Akwai igiyan ɗaure kaya, akwai igiyan guga, akwai igiyan ruwa. Dukansu igiya igiya ne, to duk suna kama? Yanzu idan kaga kiyashi a nan ya kinkimo wani fara yana jan shi, ka san kiyashi? Kafan ma da ƙyar kaga kaman ba su manne a ƙasa, amma kaga suna jan fara, zaka ce kai, kiyashin nan akwai ƙarfi. In kaga zaki, sai ka ce kai, zakin nan akwai ƙarfi. Sai kaga giwa, ka ce kai, giwan nan akwai ƙarfi. Sai kaga zare lilo, ka ce kai, zaren nan akwai ƙarfi. Sai ka ce kai, sai ka ji iska tana buga, ka ce iskan nan tana da ƙarfi, mu kauce a nan. Sai ka shiga ruwa, sai ka ce kai, igiyar ruwan nan yana da ƙarfi. Abu nawa ka lissafa? Sun kai bakwai ko? Kowanne ka ce yana da ƙarfi, yana da ƙarfi. To idan ka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya za ka yi analysis ɗin ƙarfin, kowanne irin ƙarfin shi iri ɗaya ne? Ƙarfin lilo da kace kai wannan lilo da zaren yana da ƙarfi, irin ƙarfin zaki ne? Kace kai katafilan nan tana da ƙarfi. Ƙarfin katafila ɗaya ne da na kiyashin da ya ja faran nan? To amma sunan ƙarfi, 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 kowanne ka manna masa ƙarfi. A suna ya zo ɗaya, amma a haƙiƙanin yadda kowanne yake da nature ɗin shi ɗaya ne? To idan ana samun wannan variation ɗin, bambanci ɗin, differences ɗin ga halittun Allah, ta ya za a yi kai ba za ka yadda shi ma Allah yana da hannu amma nashi daban da na ɗan adam? Sai ka ce a kar mu ce hannu. In ka ce Allah yana da hannu, to kaga ɗan adam ma yana da hannu fa, ka kamanta Allah fa da mutum fa. A to ya za a yi mu ce maimakon hannun nan mu ce ƙarfin Allah da ikonsa? To in aka to sai ka ce akramakal a fassara mu alqudratu. In ka ce hannu shine ikon Allah da ƙarfinsa, fassara mun alquwwatu da alqudratu. Sai ka ga mutum yana ƙoƙari abun nan. To yanda ake so, yanda Qur'ani ya tabbatar da abu, in ka zo ka tabbatar da shi. Ko ba haka ba? Yawa. Ko ilimin da kowa ya sani ne, ina aibi idan aka tambaye ka, akramakallahu, nan da kace kaza wallahi ni ma ban san shi ba. Me aibi? In an tambaye ka tambaya ka gama karatu, akramakallah, ya Sheikh, ya ustazul karim, me kaza? Kace Allahu alam, wallahi ban sani ba, ku je ku tambaya a gaba. Me zai rage ka? Amma baka sani ba sai ka nace, wai kar a kunyata, ka shiga gonan Allah. Kawai uncewa mutane zan kawo musu manja, ka zagayo ka ce a'a, abin da malam yake nufi fa ruwan sha ne a jarka za a ciko muku. Sai abi malam ce manja za ka ba mu malam. Don girma Allah. Eh? Yanzu wani gwamna zai zo ya ce to jama'a ku zauna, za a turo muku manja. Zai zo ta hannun wani. Da ya zo ta hannun wani nan kawai ya sauke jarkoki, kawai ya kaga ruwan sha ce ai ba ku san kalmomin gwamna ba, manjan da yake nufi ruwan sha ne, gwaggwabe ka za a yi, lalazi ka kawo manja. Ko ba haka ba? His Excellency da kansa ya ce mana manja, ka zo ka ce wai alma'u, Allah ya ce alyadu, shi ka ce mai alƙuduratu, ka canja wa Allah don shi ne sauƙi wajen keta haddi. Wannan kuskure ne. To aqidan Ahlus sunna ithbatu ma athbatahu Allahu li nafsihi fi kitabihi wa athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam fi sunnatihi min ghairi takyifin wala tamthilin wala ta'tilin wala tahrifin wala tashbih, wa annahu ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wannan shine abin da an nuna. Walam yuharrifuha, ba su taɓa canjawa kalma harafi guda ɗaya ba.
At-tahrif daga harafi ne. Yanda Yahuda aka ce wa qulu hittatun, suka ce hintatun. Kaga sun canja ta'un, domin hittatun duk inda kaga shadda akwai letters guda biyu aka yi majin masu kama da juna. Sai suka ce hintatun, suka canja wa ɗa'un ɗaya suka mai da shi nunu, shine taharif, ka canja harafi. Ta'awil kuma ka canja kalman gaba ɗayanta. Wannan shine. Walam yuharrifuha an mawadi'iha tabdilan, ba su canja musu matsayinsu ba. Walam yabdu li shay'in minha ibtalan, ba su ɓata wani abu ba. Wala darabu laha amsalan, sahabai ba su taɓa buga misali su ce ga yanda sifan Allah take ba, ba su taɓa ba. Walam yaqul ahadun minhum yajibu sarfuha na haqiqatiha, babu wani sahabi da ya zo fassara sifar Allah kamar hannun Allah ko kafan Allah ko idon Allah ya ce ya kamata mu canja masa ma'ana mu bata wata ma'ana daban. A'a, sukan tabbatar da haƙiƙanin abin da kalman yake. Hannun Allah hannun Allah, kafan Allah kafan Allah, idon Allah idon Allah, ƙwabrin Allah ƙaurin Allah. Allah ya ce yana da ƙauri. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Allah ce ranar da za mu kwaye ƙaurinmu mu ce munafukai su zo su yi sujada, wanda da su ake sallah da su ashe munafukai ne, ranar za a ce su zo su yi sujadan da gaske a gani yadda suke a duniya. Fala yastati'un, sai sun zo kawai hey kashin bayan su sai ya sandare ya zamanto kamar rodi, ba za su iya, nan za su kunyata. Yawma yukshafu an saqin, Allah ya kira ƙauri. Ya ce Allah yana da ƙauri kawai, ba sa attempting buga misali. Wa hamluha ala majaziha, kuma ba sa ba wa abun wani majaz. Akwai wani ilimi a balaga da ake kira alhaqiqatu wal majaz. Alhaqiqatu shine a faɗi haƙiƙanin abu yanda yake ciki, majaz kuma a faɗe shi a aro. Yanzu misali, sai na ce muku kai yau ina zuwa Abuja, hanya Abuja, can cikin dajin nan na yi fakin ɗin mota ma malam, zan je in tsinki mangoro, na ga wani rafcecen zaki. Don Allah a nan duk wanda kake ba wa labari wani irin zaki ne zai zo masa a kwakwalwan shi? Na? Dabban nan mai kisa. Saboda me? Ka ambaci inda yake rayuwa, dama a ƙungurimin daji ne. Ina fata an gane. To wannan kuma sai ya shigo masallaci, sai ya hango wani mamalan, wani giant a sahu, ya ce a'a, yau zaki ya riga mu sahun gaba ne. Dan Allah, zaki ka kira cikin masallaci a sahun gaba, me zai zo a kwakwalen mutane? Irin na daji ne? To wancan ana kiran shi alhaƙiƙatu. Idan ka ce zaki zaki, to sai ka ambaci waɗansu alamun da za su tabbatar da na gasken kake nufi ko kuma na ba na gasken ba ne. Haɓa, a yanzu muka yi clear da zaki, na ga yana gara wani marsan dima mala. Yanzu muka yi abun nan clear a wajen abun nan, wannan abun nan danja. Na ga ya sharo ta, na ga zaki da wani marsan diya aka ya samu ne. Wato idan ka ce zaki ka kamanta da wani zaki, to a gan shi very giant, ƙaƙƙarfa, dogo haka, yanda da ka kalle shi an ce masa zakin, za ka ga ya dace da abin da aka sifanta shi da shi. Amma duk abin da ka kamanta mutum aka samu bai da shi, kaga wani mutum siriri haka yana tafiya kamar zai faɗi, ka ce kaga zaki ba, to izgili ne, zagi ne ma, zagi ne, ce abin ma izgili ne. Na gode, Allah saka da alheri. Fata an gane. Kaga mutum very giant yana tafiya na taka, ce kaga soja ba, sai ya ji daɗi. Ka kamanta shi da abin da ya dace da shi. Amma kaga mutum kaman ka hure shi, in ka ce sauro ne ka mai adalci, amma ka ce mai zagi, cin mutunci ne da zagi. Na to shine, to a sunayen Allah ba sa aro majaz, ba sa amfani da majaz. In Allah ya ce hannu, suna faɗan hannu ne a bisa haƙiƙanin yanda yake a wajen Allah ɗin. Insha Allah, wai da ina so in samu gaba